Dole ne kai kuka a matsayinka na mai imani, ko da baka kuka a matsayinka na mai imani ba, ka yi kuka a matsayinka na ɗan adam wanda yake da wata ɗabi'a mai kyau ta ɗan adam, wato ɗabi'ar tausayi da jin ƙai. Kai lamarin tausayi wani lokacin bai takaita akan ɗan adam ba, hatta dabbobi. Akwai dabbobi masu nuna jin ƙai da tausayi ga halittu jinsinsu ne ko ma wani jinsin ne na daban. Halin da Najeriya ta tsinci kanta, musamman 'yan arewacin Najeriya, inda talauci ya kaka gida, an wayi gari ko ina kai dama da hagu mabarata ne, maza da mata, yara da manya, a cewar dattijo Isa Bello. Kuka nake da idaniyata lokacin da na fara sauraron waɗannan kalamai na wannan bawan Allah, domin kuwa maganganunsa maganganu ne masu tada hankali. A matsayinsa na wanda ya ga jiya ya ga yau, ya yi tsokaci game da yayin da ya fara aikin gwamnati a baya, duka abin da ake bashi na albashi bai wuce naira 160 ba, ba fa 160,000 ba, a naira 160, wacce bata kai naira 200 da kake sayan ruwa ka yadda roba ba, wacce ma a yanzu ruwan roba ya kai naira 300, wani gwamma cewa ake 350, wani gurin a ce 250. To kaga kuɗin albashinsa kwata-kwata bai kai kuɗin faro ba. Amma fa da wannan albashi ya aure, ya gina gida, ya gina rayuwarsa a wancan lokaci saboda sauƙin rayuwa da yanayin wancan zamanin. A wannan lokacin magana ake za a yi mafi ƙarancin albashi naira 70,000. Wannan 70,000 ɗin sai da aka kai ruwa rana aka dinga musayar yawu tsakanin gwamnatin tarayya da NLC, ƙarshe ta amince za ta bada wannan gwargwadon. Duka waɗannan kuɗaɗen idan aka ce ma'aikaci kullum zai biya naira 1,000 ya zuba mai, ko da a ce lita ɗaya ce za ta kashe wajen aiki ya je ya dawo, to kaga abin da zai tashi da shi ɗan kaɗan ne, bai taka kara ya karya ba. Musiba ta yi musiba, yunwa ta yi yunwa, mutane suna mutuwa har lahira da yunwa. Ni ɗin nan a jiya ake bani labari, wanda ya bani labarin ganau ne a gabansa akai. Wani mutum ya tsallako titi da garin masara a cikin leda wanda bai wuce rabin kwano ba. Yana tsallakowa yanke jiki ya faɗi, Allah ya sa bai faɗi akan titi ba. Mutane suka ci a kansa suka zo, wasu na zaton farfaɗiya yake, can ya farka. Ake tambayarsa ko yana da farfaɗiya, ce ba shi da wata farfaɗiya, yunwa ce, rabansa da abinci wallahi tun jiya da daddare. Ga gari ya waye, rana ta yi, ga yamma ta yi, sai da ya fita ya make-make ne iya samu wannan garin tuwon rabin kwano zai kai a dafa. Yunwa ce ta ci ƙarfinsa, shine yanke jiki ya faɗa wannan wajen. Nan fa mutane suka ji kansa, suka taimaka masa da abin da bai taka karya karya ba, saboda su ma duk ba su da kuɗi. A yanda wanda yake bada labarin yake ban labari, ya ce a gurin duk ƙoƙarin da aka yi, duk abin da aka iya haɗawa a wajen naira 1,000 kacal, saboda mai naira 5 ya bada, 20 ya bada, 50 ya bada. Mutanen da suka zo gurin mafi yawan su ba su da yanda za su yi. Wannan ita ce Najeriya, wannan shine ƙarshen talauci. Domin ko duk mutumin da aka ce ya yanke jiki ya faɗi, abun kunya ne ga ƙasa a ce mutanen da suka zo domin nuna masa jin kai a kasa samun wani abu a hannunsu sai naira 1,000. Hakan yana nufin cewa dukansu su ma mabukata ne irin sa, kawai faɗuwa ne ba su yi ba. Wannan shine halin da gwamnatin Tinubu Bola ta jefa Najeriya a ciki, gwamnatin da muka sha gaya wa mutane hatsarinta da abin da ka iya biyo baya. Amma wasu malamai suka rufe ido da toka, suka hau kan mambarin addini, suka siyasantar da shi, suka ziga mutane, suka cambala al'umma a cikin bala'i ta hanyar dangwala masa ƙuri'a. Har gobe ban daina jin takaicin tuno da lokacin da muke gaya mutane gaskiya ba. Dukan kunan mabiyan mu a wannan channel din kun tuna lokacin da muke yawan magana akai, wasu ma zagin mu suke, yayin da bidiyon ma gaba ɗaya baya samun karbuwa, adadi yan kaɗan ne suke kalla, banda habaici da zagi da cin mutunci da muke fuskanta. Amma kana kawo maganar Tinubu sai ga an yi ca akai, ana ta yabo, ana ta nuna murna. To ai ga irin ta nan, dama duk wanda bai ji bari ba ya ji woho. A cikin wannan shiri za mu gabatar muku da wannan hira da aka yi da Isa Bello, Malam Isa Bello, sannan mu biyo baya da magana a game da wato farashin tallafin man fetur a Najeriya, wanda Dangote ya tsokaci akai akan yadda zai riƙa siyar da man fetur bayan wato buɗe matatar man fetur ɗinsa a Najeriya. Waɗannan su ne muhimman bidiyoyi guda biyu waɗanda za mu jero muku a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. To amma gabanin haka, sakamakon kasancewar rabon gidauniyar marayu da muka yi wancan karan ya ɗan fuskanci tsaiko saboda yawaitan mabukata, har sai da ta kai mutanen da muka tsara za mu ba mafi yawan su ba su suka wato ci gajiyar wannan abu ba, duba da yanayin turereniya da aka yi, wannan ya ta shigo, waccan ta shigo, har ma maza suna token su shigo gurin da ake raban. Wannan hakan ta sa dole muka gaggauta ba waɗanda suka samu a wannan waje ba tare da mun tsaya tantancewa ba, domin zai ɗauki lokacin da za a yi kokowa. Hakan ce ta sa muka canja salon bayar da wannan tallafi, muka fara bawa ainihin marayu tallafi a ɓoye.
Haka zalika masu ƙaramin ƙarfi. A halin da ake ciki yanzu a jihar Kano, an shigo yanayin nan na yau ruwa gobe ruwa, domin yanzu haka ruwan sama ake surfa wanda aka fara tun jiya da daddare har yanzu da nake magana kusan 10 da wajen minti 40 yanzu, amma ana surfa ruwan sama. To yanzu ma dai mun yi aikin jin kai a cikin wannan yanayin da ake ruwa, inda muka taimaka wasu magidanta masu ƙaramin ƙarfi waɗanda muke da yaƙini ko a gaban Allah sun cancanta mu taimaka musu, inda muka nemi su aiko da lambobin asusun su muka taimaka musu. Ɗayan su yayi addu'o'i akalla na kimanin minti 5 ina cewa amin amin amin, ƙarshe ma dai sai gajiya na yi na katse. To yan uwa, wannan kaɗan kenan daga aikin lada da kuka yi a irin wannan mawuyancin halin da Najeriya ta faɗa. Allah Ubangiji ya kyau. Game da bidiyo na farko, muna ba ku haƙuri a yanda yanayin da bidiyon zai zo, kasancewar za mu saka music da zai danne music ɗin da aka saka wa asalin bidiyon domin kuɓuta daga watakila ƙorafi na haƙƙin mallaka.
Kokanta mata. Don mu taɓa samun rayuwa kullum ɗan adam ɗin Najeriya a cikin tashi hankali yake. Babu yadda za a riƙa yin ana ita gwamnati kullum ita take son ta ci riba ko ta samu kuɗi, su kuma mutanen ƙasa suna mutuwa. Kuma duk shugaban da yake ƙasar da kan kamsila zuwa shugaban ƙasa, babu wanda ya shigo gwamnati da ƙarfin tsiya, talakan Najeriya ne zaɓe shi. To don me ba za a kyautata wa talakan Najeriya ba, ya ji yana ya zaɓi abin da zai faranta masa ko zai tausa masa ko zai ji daɗi a rayuwarsa? Yaya za a ce kullum za a ƙara kuɗin mai, mutum yana zuwa mai yana kuka, yana cikin masifa? Kaga mutum yana kuka watakila a cikin zuciyarsa ko bai zubar da hawaye ba, amma wallahi duk mutumin da yake ƙasar nan, duk kuɗin da kake samu, in dai zaka zo mai a ce lita ɗaya 1,000 da wani abu, to ya ina ya Allah, to idan ka sai lita ɗaya 1,000 da wani abu, ya za ka nawa fasinja nawa za ka ɗauka? Rayuwar gabaki ɗaya guda biyu ce, rayuwar ɗan adam guda biyu ce, da ya ci ya yi tafiya, abincin da yake ci sai ya ɗauko shi, abin da za a saya sai ya ɗauko shi, kuma sai ya sayar. Idan ya sayar nawa zai sayar? Idan an ƙara ma kuɗin mai, wa ha ƙarawa? Ba mai mota a ƙarawa ba, ba mai babur a ƙarawa ba, ba mai janareta a ƙara ba, a'a, mutanen ƙasar nan gaba ɗaya a karya musu naira. Ko da in ce ba wani abu ne ake yi, a karya nairar Najeriya ce, kullum kaskantar da ita ake yi, kuma ana darajar kuɗin da ba na ƙasar nan ba, dala. An fi ganin girman dala, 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 har mutum ma daɗin sunanta yake saboda tana da daraja. Amma magana naira ƙasar ka ba ta da daraja, lalacewa take yi. An ka samu kuɗi ka gansu kamar yayi, ba su da amfani. Wannan wace irin ƙasa ce? Muna ci gaba, duniya na ci gaba, mu muna koma baya. Yanzu fa mu ne na huɗu a duniya wajen cin bashi, kuma duk mutumin da ka ci bashinsa kuma sai yanda ya da kai, ka zama yaransa. Mun koma ƙarƙashin mulkin Turawa, mun zama abun tausayi, mun zama kaskantattu, mun zama wulakantattu, mun zama mutane da ba su da ba mu za su da amfani. Najeriya ita ce tafi kowa mabarata a duniya. Duk duniya ba wanda ya fi Najeriya mabarata. Duk duniya ba wanda ya fi mutane kaskantattu. Duk duniya ba inda ake barin a bar ƙasar a gudu irin Najeriya a yanzu. Kowa gudu yake yi, mutumin kudu gudu yake yi, mutumin tsakiyar Najeriya gudu yake, mutumin arewa gudu yake, kowa kaskantacce ne, kowa ma yake ka taimake shi. Sana'a babu ita, in sana'a kake an karya ka, an ƙara ma kuɗin wuta, an ƙara maka kuɗin ruwa, an ƙara maka komai. To wannan wace irin ƙasa ce?
Amma dattijo, ba gashi gwamnatin ta yi ƙoƙari wajen bunƙasa tattalin arziki ba, hasali ma ma'aikata ma an ƙara musu albashi, yanzu kowa akalla ƙaramin ma'aikaci kan ɗauki naira 70,000.
Dan Allah malam ɗan jarida, ya kamata maganar Najeriya muke ba maganar tattalin arzikin ake ba, kuma maganar Najeriya muke ba maganar ma'aikaci ake ba. Ma'aikata gaba ɗaya is 2%, kashi 2 ne bisa ɗari na mutanen Najeriya. 2% da federal government da state government da kowa ya 2% ne. Don ka bai ma'aikaci kankane ka bai 70,000, kuma ba za ta iya sai masa rabin buhu na shinkafa mai kai masa. Ina aiki a 1980, 1980, billahi lazi naira 160 nake ɗauka. Ta ishe ni, da ita ne aure, da ita nake biyan haya, da ita nake ci abinci, da komi, saboda a lokacin kuɗin suna da daraja da mutunci. A yanzu duk mutumin da kake biya 160 ɗin nan da nake ɗauka a yanzu, idan baka ban 500 ba, ba zan iya rayuwa ba. Dan ka ba mutum naira 70,000, 70,000 ɗin mince ce wadda ba ta wuce a karya da ita da safe a gidan mutum ba. Su masu kuɗin nan ko masu gwamnati ko masu abin da suke kashe kullum sun bi 100,000, kullum sun bi 100,000. Yanzu idan kana son motar ka ta yi full sai ka kashe mata 160,000. To ina dan ka ba mutum naira 70,000 mice ce? Mina ne?
Wulakanta shi kai. Ya kamata ma'aikaci yana karɓar a lalace 500,000 a wata a cikin wannan halin. Amma an kaskantar da mutane. Mu da muka zaɓi gwamnati, mu da muka ce a zaɓi gwamnati, mu da muke yabon gwamnati, mu da za mu ce wane ya fi wane, amma wannan kuma ya zo ya fi wane lalacewa. Wannan wace irin rayuwa ce?
Dama ai da ku aka ce a zaɓi jam'iyyar APC ƙarƙashin
Zancen ai yanzu gaba ɗaya babu zancen APC ko PDP ko NNPP ko waye. Mutane ne, is alphabet, suna ne kurin, amma mutane the same people ne, duk mutane iri ɗaya.
Amma dattijo, kai da ka gajiya ka ga yau, ina mafita kenan kusa?
Mafita a dawo baya, a janye abin da aka ɗora maka, a janye abin da aka ɗora maka, naira ta dawo darajarta. Ai idan aka janye an dawo da darajar naira, mu koma inda muke da, ko ba mu kai ba ma mu matsa baya. Bai kamata a ce duk zagin da aka yi Buhari, duk zagin da aka yi Buhari a yau, a ko shekarun da yake shekara 8 ana zagin sa, a ce yau an samu mutumin da fishi farin sa farin ciki a duniya. Ya samu ya ci yan kawo mutumin da ya sa farin ciki a duniya. Babu abun yi, ta'addanci ya yawa, an kasa noma, mutane sun zama abun tausayi. Ruwa wani guri ya ɓanna, wani gurin an hana ka noma, an hana ka rayuwa. Ba a taɓa samun ƙasar nan inda ake bara bara, mace tana bara, namiji na bara, yaro na bara, yarinya na bara, goyo waye, kowa da ka tsaya ya mabaraci za ka gani a danja, a ina ne, ko ina a gidanka. Idan almajiri sau bara, wannan yana fita, wannan yana zo, wannan yana fita. Idan ka fita abin da za ka gani kenan. A yau ma'aikatan da suka fi yawa a Najeriya su ne mabarata, su ne mabarata. Don ina san muna da kashi 50 cin bisa ɗari na Najeriya na mutane da suke bara a ƙasar nan. Yau ɗin nan roƙo, ko mutum bai maka bara ba, ina zai je roƙi ne don bai san da zai ci abinci ba. In sana'a yake ta tsaya, babu yanda zai yi. Ya kamata a dubi Allah, a dubi Allah. Idan mutum kana son ka ci gaba da mutum, ka ci gaba da alheri, ba zancen na yi maka rijiya ba, ko zan baka asibiti ba, ko me ka sauƙa wa talakan gabaki ɗaya su ji sun ji daɗi. Wannan irin ƙasa ce wannan? Ƙasa ta zama to abun tausayi, mutanen zama abun tausayi, komi ya zama abun tausayi, kuma ba wani ba ne ya saka, mutum ɗaya ne zai saka irin wannan masifa.
Amma wari wa kenan?
Ko ma waye, ko ma waye wanda yake jagoranta ƙasa, su da saka ƙasar. Kuma abun bakin ciki, muna da 'yan majalisar jiha, muna da 'yan majalisar tarayya, muna da senate, amma sun kasa yin komi saboda su buƙatar suna biya, miya suna da mai da nama da kaji da waye. Amma shi talakan ƙasar nan da yake ci da ƙyar, miyarsa tana cikin ƙasƙanci, yana cin tungurna, miya mai yaji, miya mai tsami, miya mai ɗaci, miya mai wulaƙanci. Waken nan ya gagari ɗan adam. Da cewa ake wani ya ci wake, wai ya ci wake ƙasƙantaccen abu ne. To yau wake ya zama abun nan. Dawon nan da ake ganin ba komai ba ne, yau ɗin nan kwanan ta kurun 2,500 ko da 700 ko da 800 ko 3,000. To wannan wace irin ƙasa ce? A dubi Allah, a dubi Allah, a dubi Allah. Mutanen da za su iya magana su fito su yi magana. Bai kamata a zura ido ba ana cewa da an ce wani abu sai ce Allah ba mu abin saye, Allah ya ba mu abin saye. To kai in ka samu wadafa. Yau mutumin da zai shiga mota zuwa Adamawa sai ya tanadi kuɗin da zai nema na wahala. Daga nan zuwa Sokoto, daga nan zuwa Lagos, da abu mai sauƙi, mu'amala, communication daga gari zuwa kaza ya zama abun sauƙi, amma yau ya zama wahala, abun tausayi. Talaka suna son ziyara, babu hanya, babu daɗi. Kana son kai keta hanya ka tafi gari kaza, wannan tsakanin tsoro kake ji, saboda gwamnati ta zama guda biyu, da shugabannin daji da shugabannin birni. Haba, wannan wace irin rayuwa ce? Ubangiji Allah ka mana maganin wannan masifa. Wanda duk suka kuntata mana, Ubangiji Allah ka fahimtar da su gane. Duk wanda suka kuntata mana ko ina suke, Allah ka fahimtar da su gane, su sauƙaƙa mana. Mu a yanzu mutane ne da aka ɗaure gindin turke, sai yanda aka yi da mu. In an ga dama a kwance mu, in an ga dama a sake mu. To yanzu mun da muna ɗaure a kafar dama, yanzu an sa kafa bayan ma an haɗa an ɗaure, sai da ta yi. In ma mutuwa za mu mutu.
Matatan nan ta fara aiki, wani albishi za ka bayar ɗan Najeriya da ke fatan samun mai na cikin gida kuma mai sauƙi da arha ƙila?
To wannan dai yanzu inda muke ciki mun soma yin mai. Muna jiran su NNPC su zo su soma karɓa, saboda abin da aka yi a sabon tsari shine za su ba mu shi mai din da yake za mu sarrafar mu samu fetur.
Muka samu fetur shine za mu ba su. A wajen saka kuɗin mai ba a hannun yake ba, a hannun NNPC yake. Kawai dai abin da ke zan iya tabbatarwa ce a yanzu muna da shi da su kerosene ne da kananzir da kuɗin da wannan mai ɗin fetur da wannan diesel, duk waɗannan wanda yake za mu iya ba wa Najeriya fiye da Najeriya za ta iya sha. Saboda haka duk wani a wajen sai da mai filling station da yake Najeriya, ina jin nan gaba za ka ga cewa za su shiga aiki domin muna da fiye da abin da yake kasuwar take buƙata.
Me ya sanya ba za ku shiga cikin sa farashin mai ba?
Ai ka san wannan sa farashin mai aiki ne wanda yake na gwamnati in ya zo ga zancen na fetur. Na diesel shi wannan daban ne. Shi na diesel wanda yake na su industry ne da sauransu, na masana'antoci ne da sauransu. In ka duba lokacin da yake muka soma da can ai 1,700, amma sai da muka sai da shi ma ƙasa da 1,000. Yanzu ya koma bai fi 1,000 ba da 200 saboda zancen farashin dala. Amma kuma ka ga shi wannan din ba wani wanda yake zaka je ka gani cewa ana layi ana nema a siya.
Shi ma fetur ɗin ƙila nan gaba na iya sauka kenan.
A fetur shi an da yake a yanzu in ka riga ka duba wannan magana ce wanda yake na gwamnati, zancen ya sauka din zai yi wahalan a haka, saboda in ka riga ka duba a yau fetur, ka san da can kamar a Saudi Arabia da yake su sun kwa mai banda America. Saudi Arabia in ka riga ka duba da can ai mai din kamar kusan kyauta ake ba da, amma in ka je yanzu za ga cewar riyal 2.35 ne zuwa 38. To in kai wannan ma kansa ka yi shi akan 1,000 naira dala 1,600 ya fi naira 1,000. To mafi waɗannan abubuwan an daina yin su a ko'ina, to ya danganta da abun nan gwamnati, dole ne a zauna da mutane a san me za a yi, amma a ci gaba da sai da shi a 600. A yanzu na tabbata kai kanka baka saya 600, saboda ka ga mutane da yawa suna siya, suna biya ma har 1,000 ma ana biya da sauransu, ko da ke oke wataƙila ko rashin su ne, amma duk da haka ya yi abin wanda nake ganin talaka ya fi amfani da shi. Ana jin diesel ne talaka ya fi amfani da shi, to nan ne ya kamata a duba a ga cewar farashin shi sa mu ma kanmu da muka soma din muka duro da farashinsa daga 1,700 muka duro da shi zuwa 1,940 ma mun sayar har 940. Ko da naira ɗin ma ta lalace mun sai da shi saman farashin yawansa shine 1,100. To kaga.